Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو تدا بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 18 ga wata, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 a lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, a wanda ya daidai da 9 ga watan, wato 9 ga watan, 8 ga watan 1 shekara 2026 a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, inda muke karanta littafin malama Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunnah. An gane? Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunnah na wato malama, wanda suke da littafi a hannunsu su duba za su ga shafi na 241, majalisi na 76. Malama, kin ga gurin? Eh? To, 77. A ya ayyuhal jama'a, ayyuhal jama'a, ayyuhal jama'a, da Allah dan yi shiru. Malama ta ce babun min sifatil mar'atil muslima, daga cikin sifar da ake cewa masa musulma ya zama tana da su, ri'ayati zawjiha fi mardihi, wato kula da mijinta hatta a halin rashin lafiyarsa da jinyarsa. Idan lokaci ya bayar, zan kunna sautin wata mata ku ji a wannan ababun tambihi, kuma daga nan ne za ku fahimci dalilan da yasa Annabi ya ce mata sai sun tafi wuta. To fa sai dai a yi haƙuri a tafi wutan nan kawai. Eh, in an gyara, ai gyarawa yana da wuya, saboda yanzu jiya a 241, jiya na ja hankali a wajen karatu da muke na Ashifa, akwai wasu yara a social media haka da ina ganin babansu bayan ya auri mamar an haife su daga baya, irin yadda dai kuka san wasu mazan na yi, namiji ya watsi da mace da 'ya'yan. To sai kanwar mamarsu sai zamanto ita ta riƙe yaran. To daga baya baban sai ya zo ya rasu a wani waje, su yaran suka ji labari, shine suka fito suna wa uban mugun alkaba'i. Jama'a, jama'a, kun ƙi yin shiru fa. Eh? A'a, ai kafin ta zo ai akwai wanda sun ƙi yin shiru ai. To shine ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare ta da yadda, qalat, take cewa lamma thaqula annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da jikin Annabi yayi nauyi, washtadda bihi waj'uhu, rashin lafiya yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsanani, ista'azana azwajahu, sai manzon Allah ya tara matansa sai ya nemi izinin su.
An yumarrida fi baiti, cewa yana so su ba shi dama ya dawo ya zo ya jinya a ɗakina. Kuna ganewa? Mun ce rabon kwana, kamar yadda bayani zai zo, akan haƙƙin Annabi ba wajibi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba Annabi wannan damar cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Tare da ba wajibi ba ne ga Annabi, amma haka Annabi yake rabon kwana. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaman to bai da lafiya, sai ya tara matansa, sai ya nemi cewa su bashi izini, yana so zai koma ɗakin da na Aisha zai jinya. Fa adina lahu, sai matan sai suka yi masa wato izini, ko fa azinna lahu, sai suka yi masa izini. Kar ku manta, idan fa ana maganar miji, in aka zo kan manzon Allah an kura kololuwa fa. Anya kuna ganewa? Idan za a yi maganan, za a yi alfasani a duniya da wacce Allah ya yi tun farko har waɗanda za a yi na ƙarshe, idan mata Annabi ta miƙe, in za ta yi alfahari da wacce da ta isa ta ƙara miƙewa. Saboda me? Saboda mijinsu ya fi mijin kowa, babu mahadi. Wannan mijin ya cancanta a, amma tare da haka da ba shi da lafiya sai tara matan, sai ce yana so su ba shi dama, yana so zai koma ɗakin Nana Aisha zai yi jinya. Kuma matan sai suka yi wa Annabi izini. Ina rantse muku da Allah, in wasu matan ne yanzu, mijin ko zai mutu, billahi allazi akwai wanda ba za su haƙura ba. In kaga sun haƙura, sai dai su bari a matsayin to sun haƙura, amma mijin azzalimi ne, mugu ne, ɗan wuta. Ba haka ba ne? Fakaraja annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya fita, baina rajulaini, tsakanin mutane guda biyu, da khuttuhu rijlahu fil ardi, kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna harɗewa, baina Abbasin, tsakanin Abbas, wa rajulun akhar, da wani mutum na daban. Abbas mun san cewa baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wani mutum na daban da ta faɗa a nan gurin wanda bata kira suna ba shine Sayyidina Ali. So akwai matsalar da ta faru lokacin da hadisatul ifki ta faru, sanda al'amura suka rikici, Madina ta rikici, wata ɗaya babu wahayi. Annabi ya kira wannan ya shawara da shi ya za a yi. Sanda ya kira Sayyidina Ali yake tambaye shi shawara ya za a yi. Sai na Ali ya ce ai mata suna da yawa, Allah subhanahu wata'ala bai sa maka kunci a kanta ba, in kaga ba za ka iya zama da ita ba ka rabu da ita. To ina so ku fahimci wani abu, ko a yanzu duk wacce ta samu saɓani da mijinta kuma tana son zama da shi, maimakon ya gyara sai ta ji ana cewa a rabu da ita. Dala ya za a yi? Da sai ya zamanto wannan yana daga cikin abin da ya haifar da matsala tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali. Shi yasa a nan gurin da ta faɗi baina Abbas, shi baban Annabi ne, sai ta ce wa rajulun akhar, da wani mutum na daban. Qala Ubaidullah, sai Ubaidullah yake cewa fa akbartu Abdullah bin Abbas, sai na ba Abdullah dan Abbas labari. Fa qala, sai ce atadri man ar-rajul al-akhar, ko ka san cewa wa take nufi da mutum na daban ɗin nan? Qultu la, sai na ce a'a ban sani ba. Qala, sai ce huwa Ali bin Abi Talib, shine Sayyidina Ali. Wa kanat Aishatu tuhaddithu, Nana Aisha tana kasance tana ba da labari cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah qala ya faɗa ba'da ma dakhala baitahu, bayan ya shiga ɗakin sa, washtar da waj'uhu, rashin lafiya yayi wa Annabi tsanani. Sai manzon Allah ya ce hariqu alayya, ku kararo gare ni, min sab'i qirabin, wato kwararowa so bakwai. Idan an ce qirab shine al-ina'u alladhi yustasqa bihi al-ma, ƙwaryar da ake amfani da ita wajen shan ruwa. Lam tuhallal awkituhunna, wacce ba a riga an kwance ɗaurin da aka yi ba wajen inda ake zuba mata ruwa. Sai suka ce wannan nau'in ruwan da Annabi bai da lafiya ya ce a kwarara mai har sau bakwai. Farko tukunna akwai wuturi a ciki, an gane, kamar yadda ya faɗa cewa Allah yana wuturi ne, yana son wuturi. Sannan na biyu, wannan nau'in ruwan da Annabi ya ce a zuba mai.
da yake cikin wannan yanayi wanda yake guri ɗaure, to yana ɗauke da nau'in tsarkin da ba kowane nasi. In fita zuwa ga ujlisa, a zaunar da ni, fi mikhdabin li Hafsata. Mikhdab shine a samu kaman ƙaton kwano ko daro wanda zan zauna ciki, sannan sai ku zuba min ruwan, ina jin zan iya samun ƙarfin da zan fita in je in faɗa wa mutane abin da zan faɗa musu. Li Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa tafiqa, sannan sai suka tashi, ko dafiqna, muka tashi, na subbu alaihi wa annabi wannan ruwan da fiqa yushiru ilaina, har sai da annabi ya tashi yana mana ishara cewa an qad fa'altunna, kun aikata abin da nace ku, ya isa haka. Thumma kharaja ila nasi, sannan manzon Allah ya fito wajen mutane, ya samu ƙarfin jiki, sannan ya faɗa wa mutane abin da zai faɗa musu. Wannan hadisi da muka karanta a yanzu, a cikinsa akwai ainihin wato abubuwa da dama a cikin wannan ainihin wato hadisi. Abu na farko da ke cikin wannan wato hadisi da muka karanta a yanzu, yana ɗauke da abubuwa da dama waɗanda ake ce musu wato fawaid. An gane ai, wanda yana ɗauke da fa'idoji wanda suke ainihin wato da yawa. Abu na farko, hadisin nan yana nuna mana farko tukunna falalar ita kanta Nana Aisha din, kasancewar ta dama uwar mu'mine ce. Abu na biyu, hadisi yana nuna mana cewa ya halatta namiji ya nemi izinin matansa a lokacin da ba shi da lafiya ya jinya a ɗakin wacce yake ganin za ta fi kulawa da shi. Kuna ganewa? Idan namiji bai da lafiya, in ya tara matansa ya nemi izinin cewa a ba shi dama ya jinya a ɗakin wata wacce yake ganin zai fi samun kulawa, a lokacin matan ya kamata su ji tsoron Allah, su kalli maslahar mijinta rashin lafiya, ba biyan buƙatar kowa ba. Don wallahi akwai wanda na san karyewa yi, kun dai san kariya, kun dai san kariya ko? Amma na rantsi da girman Allah, duk da yana kare, matan ba su haƙura ba, sun yadda hak a dinga tare-tare da shi yana kare. Wallahi kariya ce yayi, amma wallahi matan ba su yadda a bar shi a ɗakin wata ya jinya ba. Haka duk ranan kwanan wannan haka za a zo ana tare-tare da shi daga nan zuwa nan. Sannan a cikin hadisin yana nuna akwai falalar Abbas dan Abdul Muttalibi da kuma falalar Sayyidina Ali, saboda Abbas uba ne, sannan Sayyidina Ali ƙani ne. To a irin wannan yanayin, in mutum bai da lafiya, ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake so ƴan uwan mutum na kusa na jini ya zamanto su suke da alaƙa da shi, saboda ko da wani abu za a gani na aibu a jikin shi, abin da ake sa rai shine ƴan uwansa na jini za su iya rufa masa asiri. Amma in abokantaka ne, ba dole ba ne, musamman su wancan lokacin Larabawa da dama maganan ashira, dangi da kaji Allah madaukakin sarki yana faɗa, abu ne da yake da ƙarfi a cikin su. Sana abu na gaba, hadisi yana nuna mana cewa bashariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana kasancewarsa ɗan adam, wannan yasa abin da ke iya bujurowa mutane na lafiya ko rashin lafiya, shi yasa sai ya bujurowa annabi. To kuma kar ku manta da aka ce annabi bai da lafiya a nan gurin, idan manzon Allah ya tashi fa yana rashin lafiya, nashi ba irin namu yake ba, shi nashi ninka mai Allah yake. Wani lokaci idan zazzaɓi ne, in yana ruɓe da bargo, idan ka taɓa saman bargon kana jin zafin zazzaɓin da yake fitowa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Abdullah dan Mas'ud ya taɓa zuwa ya gan shi bai da lafiya, ya ce ya Rasulullahi, na ganka innaka tu aqwa, kai kana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani. Sai ya ce masa eh, ni ina yin zazzaɓi ba irin naku nake ba, ni in na tashi nawa ninka min Allah subhanahu wata'ala yake. Wannan yana daga ciki. Sannan abin da ke bujurowa raguwar mutane na lafiya ko rashin lafiya, ƙarfi ko rauni duka. Sannan da kuma haƙurin da annabi yake da shi sallallahu alaihi wasallama da ɗaukar ababe masu tsanani.
Sannan da kuma kwaɗayinsa wajen karantar da al'ummarsa da ɗora su akan abin da yake na daidai, tare da kuma yanayin da yake ciki na rashin lafiya mai tsanani. Sannan a cikin hadisin akwai abin da ya shafi cewa neman magani ya halatta tare da yin riko da sababi na warkewa. Sai dai kai wajen neman magani da neman sababi na warkewa, duk abin da zai sa mutum ya rabu da imanin shi da sunan neman magani, to ai haƙuri. Saboda dama in an ɗauki matakin, sababi ne kawai, wanda ke sawa a warke shine Allah. Kamar yadda yake abinci sababi ne na ƙoshi, amma ba abinci ba ne ke sa a ƙoshi. Sannan a cikin wannan hadisin yana nuna mana wato tsananin da wato san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi ga Nana Aisha. Wannan tsananin sannin yasa ya nemi cewa yana so a bashi dama yayi mai ya je ya jinya ainihin wato a ɗakinta. Sai ya zamanto yana daga cikin hikima kuma shine ya rasu a ɗakinta a ranan kwananta, kamar yadda hadisi zai zo ya ainihin wato yi bayani akan wannan. An fahimta ai? Yawwa. Kuma dama mun faɗa mun ce ita kaɗai ce ya aura budurwa. Dukkan matan da annabi ya aura, ba wacce ya aura budurwa sai ita kaɗai, na Aisha. An fahimta ai? Sannan a cikin hadisin yana nuna mana cikar kamalar adalcin da annabi yake da shi tsakanin wanda suka ce rabon kwana akan annabi wajibi ne da waɗanda suka ce mustahabbi ne, ba dole ba ne. Amma tare da haka ya ga cewa bari ya kamata ya tara matan ya nemi ainihin wato izininsu. A cikin hadisin yana nuna mana dalili akan cewa tasirantuwar Nana Aisha tasiri mai girma dangane da abin da ya faru a baya tsakaninta da Sayyidina Ali. An fahimta yi? Yawwa. Wanda shine dalilin da yasa a cikin hadisi sai ya zamanto hatta sunansa ma sai dai ta ce wani ainihin wato mutum. Ta irin waɗannan hadisan ne ‘yan shi'a sai su ɗauka sai su ba su muguwar ma'ana. Shi saɓani daban, ƙiyayya daban. Ba duk wanda kuka saɓa da shi ba ne yake maƙiyinka. Ana yin saɓani tsakanin uwa da ‘ya, ana yin saɓani tsakanin mata da miji, wanda kowa ya san dama wannan waƙi ne, tare da yana son shi tana son shi. Ko kwanan nan wani ya saki matarsa saki uku, da kuma bayan ya sake ta saki uku, da kuma sun bugo min waya, yanzu ya za a yi? Kuma sai zamanto sakin ɗaya bayan ɗaya ne, amma na ƙarshen wai ya sake ta yana fushi, wai ya taɓa jin na yi karatu wai an saki mace mutum yana cikin fushi wai sakin bai yi ba. Na ce mai kana sake ka sake ta? Ya ce na ce ta saku. An fahimta yi? Da kun ga na ce mai dama ka taɓa ganin an yi saki cikin daɗin rai? Dama ba ɓacin rai ba ne ke faruwa sai matsala ta biyo ba sai saki biyo ba. Na ce ai bayan haka. Da kun ga an yi saki ɗaya bayan ɗaya har saki nawa? Uku. Ba rigingimu ba ne ke gittawa a yi sakin. Amma kuma yanzu gashi an kai ƙarshe, gashi shi yana neman inda wata hanya ya za a yi ta dawo, ita ma tana neman inda hanyar da za a yi a gyara abin nan. Ya kamata a yi mai abu don a gyara wannan ainihin wato abu. An fahimta yi? Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi kana yas'alu, manzo Allah ya kasance yana tambaya fi mardihi, cikin rashin lafiyarsa, alladhi mata fihi, wanda ya mutu a ciki. Yaqulu, manzo Allah yakan tambaya yana cewa aina gadan, a ina nake gobe? Aina gadan, a ina nake gobe? Kun ga ku kaddara yanzu in ku ne kuna zaune tare da namiji, eh, an fahimta yi, kafin ya tattara su ya nemi izini, a ce rashin lafiyan kafin ya yi tsanani, in yana ɗakin ki gobe yana tambaya a ina nake, Allah za a yi bala'i ko ba za a yi ba? Eh, an fahimta yi? Yuridu yawma Aisha, yana nufin wunin da na Aisha. Tare da haka fa kumanta akwai Sauda bintu Zama'a, ita da shekaru ya ja tana so ta mutu ya zamanto tana ƙarƙashin auren manzon Allah, sai ta haƙura da kwanakinta, sai ta ɗauka sai ta bara na Aisha.
Da ta bana na Aisha, idan misali zai kwana biyu biyu a ɗakin kuwa, ita in ya zo kan na Aisha zai kwana 4, saboda wata ta ba ta kyautar kwanakinta. Amma kuma tare da haka fa, in ya zo yana tambaya cewa aina ana, aina gada, a ina nake gobe, a ina. An fahimta ya aina gadan, a ina nake gobe. Fa adina lahu azwajuhu, sai matansa suka yi masa izini, ya kuna haifu sha'a, ya kasance duk inda ya ga dama. Fa kana fi baiti Aisha, sai zamanto manzon Allah ya koma ɗakin da na Aisha, hatta mata indaha, har ya rasu yana gurinta. Qalat Aisha, tuna Aisha tana cewa fa mata fil yawmi alladhi kana yadu alayya, sai manzon Allah ya rasu a ranar da yake kiyoyowa a kaina, fihi a ciki, fi baiti a ɗakina. Fa qabadahu Allah, Allah sai ya karɓi ran manzon Allah. Wa inna ra'asahu, lalle kan annabi, la baina nahari wa sahari, yana tsakanin kirjina da kuma wato cinyoyina. Wa qala tariquhu riqi, sannan sai zamanto yawunsa da nawa shine ƙarshen abin da annabi ya ɗanɗana ya koma zuwa ga Allah. Thumma qalat, to ta yaya aka yi zamanto khala tariquhu riqi? Thumma qalat, sai ta ce dakala Abdurrahman, Abdurrahman bin Abi Bakar ya shigo wajenta, wa ma'ahu siwakun, tare da shi akwai aswaki, yastannu bihi, yana goge baki da shi. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya daga kai sai ya kalli Abdurrahman. Kuna ganewa? Fa qultu lahu, na Aisha sai na ce masa, a atini hada siwak, ba ni wannan aswakin. A wata ruwayar, lokacin da Abdurrahman ya shigo da aswaki yana goge baki, da annabi ya daga kai ya kalli Abdurrahman, to daga nan ne na Aisha ta fahimci cewa wannan aswakin da ta ga annabi ya daga kai ya kalli Abdurrahman yana da buƙata, sai ta ce masa, akuzuhu laka, in karɓo maka ne? Sai manzon Allah ya ce mata eh. Lokacin da ya ce eh ne, fa qultu lahu, sai na ce wa shi Abdurrahman, a atini hada siwa, ba ni wannan aswakin ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman. Yace fa atanihi, sai bani wannan aswakin. Fa qamittuhu summa madaktuhu, tace sai na tattauna aswakin sai na gyara shi. Fa ataituhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fastanna bihi, sai manzon Allah ya goge bakinsa. Wa huwa mustadilun ila sadari, annabi yana jingine a kirjina. Yadda aka yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a ɗakin ta kenan. Wa fi lafzin, a wani lafazin, qalat take cewa in kana Rasulullahi la yata'addaru fi mardi, lalle annabi ya kasance yana neman uzuri a rashin lafiyarsa, yana cewa aina al-yawma ana, an gane, aina ana al-yawma, aina ana ganin, a ina nake yau, a ina nake gobe. Kuma ka kumanta cewa mata tare yake da shi, amma yana tambaya cewa ina nake yau. Dama Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗi abu ɗaya, ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Allah ya ce idan mutum yana da mata biyu, uku, huɗu, ballantana annabi da yake da mata tara, a ce saboda tsabar adalci wai yadda kake son wance haka kake son wance, Allah ya ce babu ɗan adam ɗin da zai iya wannan. Kuna ganewa? Amma sai ya ce fala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaqa. To yanzu kun ga a aikace shi dai annabi ba sai an faɗa maka, ya nuna maka cewa yana son Nana Aisha kamar yadda ita ya nuna mata yana son Nana Khadija, duk da ta bar duniya zama bai haɗa su ba. Haka aka yi. Kun ga istibta'an, yana jiran li yawmi Aisha, ranar Nana Aisha. Falamma kana yawmi, lokacin da rana na izo, qabidahu Allah, Allah sai ya karɓa annabi baina sahari wa nahari, tsakanin kirjina da cinyoyina, wa dufina fi baiti, sannan aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗakina. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazin, qalat take cewa matan nabiyyu, Manzon Allah ya rasu. Wa innahu labaina haqinati wa zaqinati, annabi yana tsakanin haɓata da kuma ƙirjina. Fala akrahu shiddatal mauti, bana kyamar tsananin mutuwa, li ahadin abadan, ga wani mutum har abada, ba'da annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan yanayin da na gani ga annabi a ta fahimtar. Saboda an fahimta yi mutuwa tana da sakaru, sannan tana da zauku. Allah ya ce waja'a sakaratul maut bil haqqi, sannan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. To wajen mutuwan, abin da zai sa mutum ko sakarunta ya zama mai daɗi ko mara daɗi ya danganci wa aka turo maka, in ma wannan zi'ati garka ko wannan shiɗati na shida. An gane? Saboda ka sanda annabi yake faɗa a wannan yanayin yana cewa la ilaha illallah inna lil maut sakarat, dan ya sanar da mutane ne yadda mutuwar take, ba wai dan manzon Allah haka yake jin cewa akwai wahala lokacin da zai mutu ya koma zuwa ga Allah ba. Wa anha qalat, take cewa kana rasulullahi wa huwa sahihun yaqulu, manzon Allah ya kasance yana da lafiya yana faɗa cewa innahu lam yuqbad nabiyyun qattun, babu wani annabi da ake karɓar ransa, hatta yara maq'adahu min aljanna, har sai an nuna masa inda zai zauna a aljanna. Thumma yuhya aw yukhayyar, sannan wato a rayar da shi ko a bashi ainihin wato zaɓi. Falamma mashtaka, lokacin da annabi rashin lafiya, wa hadarahu alqabd, alamomi na karɓar rai suka bujuro, da alamomi na karɓar rai suka ainihin wato bujuro, wa ra'suhu ala fakhidhi Aisha, kan manzon Allah yana kan cinyan na Aisha, gushiya alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato aka dan sa shi bacci. Falamma afaqa, lokacin da ya farka, shakasa basruhu, sai annabi ya daga idansa na hawa saqafil baiti, ɓangaren rufin daki. Thumma qala, sannan sai yake ce Allahumma fir rafiqil a'la, Allah cikin jama'a, cikin ayari, cikin tawaga mafi alkhairi. Fa qultu, sai nace idan la yujawiruna, ashe ko daga wannan lokacin manzon Allah ba zai ci gaba da makotaka da mu ba. Fa arabtu annahu hadithuhu alladhi kana yuhaddithuna, tace daga lokacin ne na san cewa maganar da annabi yake faɗa mana ne cewa za ta zo lokaci. Dan da dama ya sha faɗa musu inna ma ana basharu, ni mutum ne, yushiku an yi atiya rasul rabbi fa ujiba, dan saƙon Ubangiji mala'ikan mutuwa ya kusa zai kira ni kuma zan karɓa kira, zan koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuna ganewa? To shi yasa kowace mace in tana da miji ya zama tana da plan A da B, kuma ta shirya. Duk wanda kuka haɗu da shi a duniya, duk muhimmancinsa, duk amfaninsa, wallahi akwai ran da sai kun rabu. To babban mushkilar mutum ya ce ya yarda da kaddara ta haɗuwa amma bai yarda da kaddara ta wa ba. Da a ce akwai wani ɗan adam saboda muhimmancinsa da amfaninsa ba a rabuwa da shi a duniya, to babu wanda bai kamata a rabu da shi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa anha radiyallahu anha qalat, take cewa tuwfiya an-nabiyyu fi baiti, annabi ya mutu a ɗaki na, wa fi yaumi, a ranan kwana na, wa baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da kuma cinyoyina. Wa kanat ihdana, ɗaya daga cikin mu, tu'awwiduhu bi du'a'in, takan masa wato addu'a da addu'o'i idan marida, in annabi ya rashin lafiya. Fa dhahabtu u'awwizuhu, ni ma sai na tafi ina karata masa ta'awizi. Fa rafa'a ra'sahu ila as-sama'i, sai manzon Allah ya daga kansa zuwa sama. Wa qala, sayti fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Wa marra Abdurrahman bin Abi Bakr, Abdurrahman dan Abi Bakr ya wuce, wa fi yadihi jaridatun, a hannunsa akwai kaba, ratbatun, danya. Fa nadara ilaihi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kalle shi. Tace fa zanantu anna lahu biha haja, sai na tsammani annabi yana da buƙata. Fa akhastuha, sai na karɓe ta. Wa magattuha, sai na tattauna ta, ra'asaha, kaman kan wannan Kabar wa nafattuha, na kakkaɓe ta, fa dafa'atuha ilayhi, sai na miƙa wa manzon Allah. Fastanna biha ka ahsani ma kana mustannan, sai na ga ya goge baki, goge baki mafi kyau. Thumma nawalaniha, sannan sai manzon Allah ya yi min wannan kaban da na gyaggyara na bashi ya goge baki. Fa saqatat yaduhu, sai hannun manzon Allah ya faɗi, au saqatat min yadihi, ko wannan icen ko wannan kaban ya faɗo daga hannun annabi. Tace fa jama'a Allahu baina riqi wa riqihi, sai Allah ya haɗa ƙarshen abin da annabi zai tattauna ya koma zuwa ga Allah, wannan itacen da na sa yawuna na tattauna na gyara na bashi, sai Allah ya haɗa nawa da nashi fi akhir yawmin min ad-dunya, a ƙarshen wuni na duniya, wa awwal yawmin min al-akhirah, sannan da kuma farkon wuni na ainihin wato lahira. Wannan hadisi akhrajahu Muslim ko Bukhari. Lokaci yana abin nan. Wa anha radiyallahu anha qalat, take cewa ladadna fi mardi. Akwai abin da ake cewa ladadnahu. Akwai littafin Kafful Aubashi. Wannan littafin ya ƙunshi tarihin na Aisha ne gaba ɗaya. Yana cikin littattafan da ya kamata mu sa a nan gurin, musamman saboda 'yan Shi'a masu muguwar aƙida na zagin na Aisha. Wannan ladadnahu fi mardihi, in an ce ladadnahu, a ɗauki magani a sa wa mutum a gefen baki ba tare da zaɓin shi ba a lokacin da yake rashin lafiya. Kuna ganewa? Sannan kuma kun san ɗabi'ar ɗan adam, in yana rashin lafiya za ku ga akwai ba dukkan magani kake da buƙatar ka ji cewa kana sha ba. To sanda suka ɗauki wannan maganin suka sa wa annabi a gefen baki a lokacin da bai da lafiya, faja'ala yushiru ilaina, sai manzon Allah ya dinga yi musu ishara cewa Allah ta daddune, kar ku samu wannan maganin a baki. Fa qulna, sai matan annabi suka faɗa ga baki idan shawara suka yi, saboda su a fahimtar su akwai wani nau'i na rashin lafiya, shi kuma wannan maganin ana zuwa ne daga wasu ƙasashe wanda ba ma yankin Madina ba. Sai suka ce karahiyatul mard lid-dawa, muna ganin annabi ya ce kar a sami wannan maganin ne a baki, saboda dama an mara lafiya bai da lafiya akwai maganin da bai so. Falamma afaqa, lokacin da annabi ya farka, qala, sai ya ce musu alam anhakum alla taludduni, ashe ban ce muku wannan maganin kar ku samun shi a baki ba? Qulna, sai muka ce karahiyatul mawrid dawa, muna ganin abin da yasa annabi ya ce kar a sami maganin nan saboda rashin lafiya, wato mara lafiya ba kowane irin nau'in magani yake so ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce to tunda na ce kar ku samu maganin nan a baki kun sa, to la yabqa ahadun fil baiti illa ludda, ba wanda zai fita daga wannan ɗakin shi ma sai ya sa maganin nan a bakin shi kamar yadda kuka samu. Wa ana anzuru, Nana Aisha da ta rawaito hadisin tace ina kallo kowa sai da ya sa maganin a bakin shi illa Abbas, sai baban Annabi Abbas yana gurin. Fa innahu lam yashhadakum, domin shi bai nan sanda abin ya faru, yanzu ya shigo, tunda yanzu ya shigo to kowa sai ya sa maganin a baki. Wannan matsalar da ta faru, sai 'yan Shi'a suka ce to wannan maganin da Nana Aisha suka ba Annabi da raguwan matan, guba suka sa wa Annabi suka kashe shi. Haka suka fassara wannan hadisin, haka 'yan Shi'a suka ce. Na ma so in zo da littafin, a wannan littafin nasu na tafsiri, ba mamaki darasi mai zuwa zan zo zan karanta muku a littattafansu, za ku ji inda ƙarara suka ce da Abubakar da Umar da Nana Aisha da Hafsa mitin suka yi suka ba annabi guba suka kashe shi. Kuna ganewa? To farko dai shi wannan abin da suka ce guba ne, kuma ita ta kashe annabi kamar yadda suka faɗa. Wannan fa kakku yi mamaki fa, tun muna da karatattukansa na Larabci malaman na faɗa, yanzu muna da karatattukansu na Hausa, da Hausa suke faɗan wannan magana cewa da Nana Aisha da Hafsa da ragowar matan annabi su suka sawa annabi guba suka kashe shi.
Wannan a rubuce, zan zo zan karanta muku kuma zan danna muku murya za ku ji. To dama da abin da ɗan Shi'a zai faɗa matsiyaci ɗayan uku ne: ko su yi ƙarya, abin da babu su ce akwai, ko su kawo abin da bai inganta ba, ko kuma abin da akwai ya faru kamar irin wannan hadisar, amma sai su juye ta, sai su ba ta muguwar mai ma'ana. Shi yasa a wannan fuskar sai da malamai suka ba su amsa ta wajen fuska guda 10. Na farko, shin idan matsalar haka take, kuna ganin zai yiwu su sa wa annabi guba su kashe shi, sannan kuma ta fito ta faɗa wa duniya ga abin da ta yi? Ɗaya kenan. Sannan idan abin guba ne, tunda annabi yake cewa kowa sai ya sa a baki, ya aka yi su suka sa a baki komai bai same su ba, shi ya aka yi sa a baki wani abu ya same shi? Sannan nau'i na hana abu kala-kala ne hana. Su ba su fahimci cewa hani ba ne na haramci. Su abin da suka ɗauka, annabi ya hana ne hani irin na mara lafiya, in bai da lafiya akwai maganin da bai so ya yi mai ya sha. Shi yasa kuka ga Barira ai lokacin da annabi ya je yana lallashinta, da suka yanta, aka yanta mijinta, aka yanta ta, ita ya ce yanzu mijinta bawa ne, sai ta ce tana buƙatar a rabu. Sai mijin ya zo ya samu annabi yana kuka cewa dan Allah ya je ya same ta ya mata magana ta yi haƙuri. Annabi ya tashi ya taka ya je har gidan ya zauna, sai da ya gama mata magana sai ta ce wa annabi, shin umarni kake bani ko shawara ko biko kake? In umarni kake bani, ko ina so ko bana so dole in koma, dan umarninka umarnin Allah ne. In kuma shawara kake bayarwa da biko, ya Rasulullah bana son shi, ba zan iya zama da shi ba. To dukkan ɗaliban da suke da alaƙa da ilimi da umarni da hani, akwai lokacin da sukan fita daga sigar su ta asali su shiga wasu babubbuka daban-daban. Kuna ganewa? Wannan matsala ce ta karatu mai faɗi. Bari mu ƙarasa. Wa anil Aswad qala, yake zukira inda Aisha, an ambata wajen Aisha, annan nabiyya ausa ila Ali. Shin da gaske ne kamar da yin shi'a ke yaɗawa cewa Sayyidina Ali annabi yayi wasiya shi ne zama khalifa bayan shi? Faqala, sai tace, man qalahu, waye ya faɗi wannan? Tace, laqad ra'aytu an-nabiyya wa innahu lamustaniduhu ila sadri, na ga annabi yana jingina girjina. Fada'a bitasti, sai manzon Allah ya sa aka kawo masa tasa. Fan khanasa, sai annabi ya karkata ya saki labule, famata. Sannan daga wannan lokacin manzon Allah ya rasu. Fama sha'artu, ban sani ba, kaifa ausa ila Ali, ni da annabi ya rasu a gabana ni nake jinyan sa, a yaushe ne yayi wasiya ga Sayyidina Ali? Ni ban san wasiyar ba. Tana so ta ƙaryata wannan maganar, ta ce ƙarya ne, ba a yi haka ba. Don Allah ya kai mu darasi na gaba, in Allah ya yarda, zan yi ƙoƙari mu fara karatu ƙarfe 5 daidai. Wannan magana da na faɗa muku, zan kawo muku littattafan Shi'a za ku ji. Saboda in za ki je ki auri ɗan Shi'a ko wata wacce take da alaƙa da ke, an gane? Wallahi ku san wa za ku ba a yanku. Na rantsi da girman Allah, akwai waɗanda da a aure su, billahi allazi gara mace ta mutu ba ta aure ba. Kuna ganewa? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Alaikum assalam. Eh. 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 Ita na Aisha take cewa ana anzu, ina kallo annabi yana cewa kowa sai ya sa maganin illal Abbas, banda Abbas, tunda shi uba ne, fa innahu lam yashadhu, saboda shi bai halatta ba lokacin da na sa aka samu maganin a baki, amma yana kallo aka ba kuwa. Shi yasa da muka yi muƙabala da wani ɗan Shi'a, saboda yanzu da annabi ya rasu Abbas yana gurin, ta yaya aka yi shi Abbas da ke gurin bai san cewa annabi guba aka bashi ba, sai wanda bai gurin shi ya sani? Ba baban annabi ba ne? Sannan kuma ai cikin abin da na faɗa ma wani ɗan Shi'a, na ce lokacin da Nana Fatima annabi ya rasu, ai kowa ya san ta tafi neman gadon ta wajen Sayyidina Abubakar. Na ce ko dai wannan abin da kuke faɗa cewa an kashe annabi ƙarya kuke, maƙaryata ne.
Idan an kashe Annabi da gaske guba aka samu ya mutu, ya kai na Fatima ta tafi neman gona a bata a matsayin gado, ya aka bata tafi neman jinin babanta da aka kashe ba? Ko gonar ta fi muhimmanci a gurinta sama da sannan duk ragowar Banu Hashim da suka rage, kun taɓa jin wani wanda ya tashi cewa tunda an sawa Annabi guba an kashe shi, in ya tabbata haka akwai kisasi ko babu? Ya kai ragowar al'umman musulmi ba su tashi suna neman jinin Annabi da aka kashe ba? Maƙaryata ne, ba su da wani aiki sai su ga sun ruguza addini. To shi yasa abin da yake ba ta wannan fuskar ya faru ba, sai su shawwaha shi, su lalata fuskarsa. To shi yasa wannan littafin Kafful Aubash nan wallahi yana da matuƙar muhimmanci, saboda akwai darussa ƙwarai a ciki wajen abin da ya shafi rayuwar Nana Aisha. Insha Allah yana cikin littattafan da za a karanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lokaci ya ƙure, malama. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah, a rage kishi. Ko kuwa? Yauwa, a rage kishi, a ji tsoron Allah. An gane me? A'a, mu dai mun yadda. Eh, me? Ai bai kamata a karkace ba, amma dai a ji tsoron Allah, a rage wa. Ai yanzu ke kin yadda cewa abin da ya gudana a gidan Annabi, in yanzu wannan abin zai faru a cikin ku, ke ma kin yadda akwai rigima. Akwai me? Eh, a ce namiji yana da ragowar mata, tun ma kafin ranar kwanan wance ta zo yana tambayan a ina nake yau. Magana fa Annabi ake ba, malama, zaki kafirta wallahi. Me? To shi ne nace yanzu, a'a, to ai kasance ba Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi. Akwai matsala ko? Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa salamu alaikum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum.